Bismillahirrahmanirrahim. Masifaffiyar ƙauna. Kashi na 7. Sosai take ciza lips kamar za ta yi kuka saboda ciwon da take ji a maranta. Har suka kai ta bayin. Ɗaya daga cikinsu ne ta dawo ta ce, "Ina kayanta, baba?" Da sauri ya nuna musu ‘yar ƙaramar jaka da ya sayo mata kaya. Ɗauka ta yi ta wuce bayin da taimakonsu, tana bala'in jin kunya suka mata wanka da ruwan ɗumi, suka gyara ta, suka saka mata wani sabon pant da pad. Wani aikin sai nurse. All hails to your hospital nurse, you people rock. Allah ya biya ku ladan aikin da kuke yi, amin. Wani doguwan baƙin riga ta ga baba ya sayo mata, babu gayu a jiki. Kana gani ka san mai arha ce, amma ta yi kyau sosai. Sai wani pink hula shi ma mai kyau da ya ƙara haska fuskanta. Sai kallon rigar take yi da idanuwanta da suka juya mata. Dawo da ita suka yi, suka ɗaga ta suka saka a kan gado. Shi kuma baba ya bata shayin da ya haɗa mata. Kasa karɓa ta yi, hakan ya sa ya ce, "Sannu kin ji?" Gyaɗa mai kai ta yi a hankali tana jin kuka. Kai mata shayin yayi bakin ta kurɓa kaɗan, ko kaɗan bakinta baya mata daɗi, sai kallon su take ‘yan ward ɗin ana mamakin yadda babanta ke ɗawainiya da ita ba mamanta ba. Wasu na halan bata da mahaifiya ce, daman gashi ta kama da baban nata kamar yayi kaki ya tofar. Ga su kyawawa kamar ba 'yan Najeriya ba. Sosai ta sha tea sannan ta ce ya ishe ta. Ajiyewa ya yi sannan ya ce, "Indomie da ƙwai fa na siyo miki." Dan ya san tana son indomie sosai. Girgiza mai kai sai a hankali ta ce, "Zan kwanta, baba." Da sauri ya ce, "A'a, bari ki huta kaɗan sai ki kwanta, likitan ma zai zo ya duba ki a nan, za a maida ki da ƙarin ruwa." Gyaɗa mai kai sai kawai, ganin ba ta jin daɗi ya sa ya ɗau filon gadon ya sa ya jingine da ita. Ɗan murmushi ta mai dan ta ji daɗi, shi ma murmushi ya mata. A hankali ta ce, "Baba, yaushe ka siyo min wannan rigar? Ina abaya na?" A hankali ya ce, "Ɗazu na siyo miki, gashi ta miki kyau. Ki bar hijabi, likita ya ce a cire miki. Ba ga hula a kanki ba? Ki bari ki ji sauƙi tukunna." Gyaɗa mai kai tana ƙoƙarin lumshe ido, gabanta ya yanke ya faɗi da sai ta ɗan zabura. Ta tashi daga jikin filon ta dafa ƙirjinta da sauri. Baba ya ce, "Menene? Amai kike ji?" Ya maganan yana riƙe hannun da ta ɗaura a ƙirji. Za ta yi magana suka ji mutum a kansu. Da sauri ta ɗaga kanta da manyan shanyayyun idanuwanta da ke cike da zazzaɓi suka haɗa ido da likitan. Likitan da ya yi ma waccan nurse ɗin tsawa, sai dai yanzu ya sa lab coat. Kamar yadda take kallon shi, shi ma haka yake kallon ƙwayar idanuwanta. Baba da ke tsaye kusa da ita ne ya ce, "Likita, barka da zuwa." Ba tare da ya janye idanuwan shi ba ya ce, "Barka da yamma, baba." Ya magana yana tura hannu cikin lab coat ɗin shi, ya ciro wata ‘yar torchlight mai kama da biro, ya ɗan taka zuwa gaban gadon. Ji ta ƙirjinta ya ci gaba da faɗuwa sosai da sauri da sauri. Janye idanuwanta ta sauke su a ƙasa, tare da sa hannu ta kama rigar jikinta ta wajajen cinyarta ta riƙe gam. A hankali ya janye nashi idanuwan shi ma ya kalli baba ya ce, "Baba, kaɗan ba mu wuri za mu duba ta." Da sauri baba ya ce, "To." Zaro manyan idanuwanta ta yi da sauri. Ƙwalla ya taru a idanuwanta. Ta bi baba da kallo har ya wuce ya bar wajen. Nurse ɗin da ke tare da shi ne riƙe da tray ɗin injection ta ce, "Ba cinye ki za mu yi ba, yanzun nan muna gamawa zai dawo, kin ji?" Gyaɗa mata kai sai a hankali, idanuwanta na shining saboda ƙwallon da ke idanuwanta. Ba tare da ya kalli nurse ɗin ba ya ce, "Ja labulen." Jan labulen da ya zagaye gadonta ta yi na both side daga gaban gadon. Hakan ya sa babu wani na cikin ward ɗin da zai iya ganin su. A hankali ya kai hannun shi zai kama haɓarta, da sauri ta ja kanta baya. Ɗan dariya nurse ɗin ta yi ta ce, "Matsoraciya." Wani kallon ya ma nurse ɗin, hakan ya sa ta yi shiru tana haɗa hannayenta biyu alaman sorry sir. Juyo da kanshi ya yi ya sake zuba ma Fatima shanyayyun idanuwan shi, ya kai hannun shi for the second time. A hankali zai kama haɓarta. Komar da kan baya ta sake yi. Sharar hawayen ƙwayar idanuwanta na dama ya zubo, na hagun shi ma da ya cika fam yana shirin zubowa. Da yatsa ta nuna nurse ɗin ta ce, "Kira man baba don Allah." Sai lokacin nurse ɗin ta sake magana ta ce, "To ki tsaya dakta ya duba ki."
Ba zai ɗauki 2 minutes ba sai babanki ya zo. Bayan hannunta ta kai ta share hawayen, sannan ta sauke da hannayen, ta sake kama rigarta. A hankali for the third time ya kai hannun shi ya kama haɓarta, ya ɗago da kanta suka yi eyes to eyes. Hawayen ƙwayar idanuwan hagun ne suka zubo shar suka bi kumatunta suka yi wuya. Torchlight hannun shi ya kunna yana kallon ta still. A hankali ya buɗe bakin shi kamar wanda bai so ya buɗe, softly ya ce, "Stop crying." Gaɗa mai fuskanta da ke hannun shi ta yi tana kallon shi. Ta haɗiye kukan, gabanta na faɗuwa sosai. Haska duka idanuwan biyu ya yi sannan ya saki haɓarta ya ce, "Me ke miki ciwo yanzu?" Kasa jure kallon da yake mata ta yi, ta sake saukar da kanta ƙasa. Murya can ƙasa ta ce, "Kaina." "Da me kuma?" Ɗago da kai sai ta kalle shi, sai kuma ta sake sauke kanta ƙasa. Ta kasa magana. Karɓar folder hannun nurse ɗin yayi sannan ya ce, "Raise her gown over her leg with the bedsheet." Sannan ya juya masu baya yana rubuce-rubuce abin shi cikin folder ta. Fashewa ta da kuka ganin yadda nurse ɗin ta kwaye mata riga ga namiji a wurin. Riganta har saman cikinta, sai ta ja bargon gadon ta rufe mata cinyoyinta sai zuwa ƙasan maranta. Tun daga cikinta har maranta a buɗe, sannan ta juyo ta ce, "An gama, doctor." A hankali ya juyo ya miƙa mata folder yana kallon cikin nata da ya yi lukuf kamar ba ta cin abinci, sai maranta da ya ɗan yi kumburi. Hand glove ya saka sannan ya kai hannun shi ya taɓa maran. Ya kalli fuskanta, motsi ya ga ta yi tare da rumtse idanuwanta gam alamun tana jin zafi. A hankali ya ce, "Zafi?" Murya can ciki da ke rawa sosai duk dan a birkice take jin namiji na taɓa mata ciki ta ce, "Eh." Ɗagowa ta yi, ya ɗauki kwalaben allurai uku da ke tray injection da nurse ɗin ta kawo ya fasa, ya zura allura a sirinji guda biyu, da ƙarami da babba, sannan ya ɗaga alluran sama yana saitawa. Kamar an ce ta buɗe idanuwanta ta buɗe, allura ta gani ya sa ta wani irin tsandara ihu, "Baba! Baba, wallahi na ji sauƙi, ka zo ka tafi da ni gida, kar a min allura." Da sauri ya juyo ya kalle ta. Kwaye zanin da aka lulluɓe ta da shi ta yi ta wani zabura za ta sauka. Hannun da ya saka ya riƙe ta da shi dan faɗuwa za ta yi, tana tashi ya miƙa ma nurse ɗin allura. Ƙoƙarin ƙwace kanta ta yi ta fashe da kuka sosai ta ce, "Wallahi wallahi na ji sauƙi, ku kira min baba mu tafi. Allah kuwa in ka min allura, dan Allah kar ka min allurar nan, dan Allah doctor, dan Allah, dan Allah." A yayin da take kuka tana roƙon shi, he could feel her fear tun daga heart ɗin shi and he is not a good condition a ma patient allura a haka. Da hannu ɗaya riƙe ta, ya kai hannun shi ɗaya kan bakin shi yana kallon ta ya ce, "Shh, in ba ki so na miki allura ki yi shiru, ba ke kaɗai ba ne a ward ɗin nan ba. And I'm clear?" Kaɗa mai kai tayi tana wani irin nishi tana neman neman allurar ta ga bata gani ba. Hakan ne sai ya sa ta yi tunanin Haka nan sai ya ji tana tuna mai Rayyana, haka take ita ma ba ta son allura. Juyawa ya ruwan goran da ya gani kan kantar ta ya ɗauka ya miƙa mata ya ce, "Sha ruwa and calm down." Ya buɗe mata roban tare da bata, karɓa ta yi ta kai baki tana kalle-kalle. Kurɓa ta yi kaɗan ta bashi, da idanu ya ma nurse ɗin alama ta ja baya. A hankali ya ce, "Ya ishe ki." Gaɗa kai ta yi ta ce, "To kwanta." Yanda yake mata magana softly ya sa ta natsu. Kwanciya ta yi a hankali ya ja zani ya rufe mata ƙafa. Ba tare da ya kalle ta ba hannun shi ya miƙa ya karɓi alluran da ya ce, "Ki kalli bakina, ko me na faɗa ki faɗa min. Test zan miki, okay? Ina so na gane daga wani level ciwon kan ki ke zuwa." Gaɗa mai kai ta yi, a hankali yake mata wasu alamu da baki. Ya kai alluran ya mata ɗaya, ga baki ɗaya bata sani ba. Don haka Allah ya yi shi bai da zafin hannu ko ɗigi. Ya mata ɗayan ma. Murya can ƙasa ya ce, "Me na faɗi?" A hankali ta ce, "Ban ji ba." Murmushin nurse sai ta ce, cewa ya gama miki allurar. Ta nuna mata empty syringe ɗin. Da sauri ta kalli syringe ɗin sai kuma ta kalle shi, abin mamaki ya bata. Ɗan harara ya sake mata ya ce, "Ƙatuwa mai tsoron allura."
A hankali ta saki murmushi don yadda ya ce ƙatuwar was a bit funny. Da sauri ya ɗauke kai, ya kama hannunta ya maida mata da sauran ruwan, sannan ya wuce ya fita daga wajen. Aka yaye labulen nata, ya shiga duba sauran patient ɗin da Zina bata duba ba. Ta yi shiru tana bin su da kallo, tana jin ciwukan da take ji a jikinta na sauka kaɗan-kaɗan. Tana mamakin inda Baba ya je, sai kuma ta yi tunani ya tafi sallah. Juyowa Dr. Imam ya kalle ta, kamar an ce ta kalli gadon da yake, haɗa ido suka yi, da sauri ta ɗauke kai, gabanta na faɗuwa. Kawai ma sai ta lumshe ido. Wuraren ƙarfe 10:30 na dare ya gama komi zai tafi. Fitowa ya riƙe da jakar laptop ɗin shi a hannu. Hanyar ward ɗin su Fatima ya yi. A wajen ƙofar ward ɗin ya tsaya yana kallon ciki ba tare da sun lura da shi ba. Buɗe ƙofar ba tare da sun gani ba, don bai buɗe ƙofar duka ba. Yana bi bed by bed yana kallon har ya kai gadon Fatima. Zaune ya ganta Baba ya sa filo a bayanta, yana riƙe da plate da indomie ke ciki da soyayyen ƙwai. Yana ganin plate ɗin ya gane na mai shayin gaban hospital ɗinsu ne. Indomien Baba ya ɗeba da cokali zai kai bakinta. Maƙe mai kafaɗa ta yi, ta ɗan turo baki, idanuwanta da ke cike da hawaye. Idanuwanta da ke cike da hawaye a hankali ta ɗan juya su ta ce, "Ni Baba na ƙoshi." Da sauri Baba ya ce, "Yi haƙuri, ci wannan shi ne na ƙarshe. Ai ni ban san akwai ciwon da za ki yi ki tsani indomie ba. Oya ci, ci Zara'una." Ya kai cokalin bakinta yana mata murmushi. Washe cute white cheeks ɗinta ta yi, tana buɗe baki ta yi magana. Baba ya sa mata indomie a cikin dariya ta hau yi tana taunawa. Shi ma ba ya hau dariya ya ce, "Yaushe aka haife ki yarinya, ba gashi kin ci ba?" Ɓata rai ta yi tana taunawa, sai kuma ta hau dariya a hankali don ba ta da ƙarfi. A hankali ya saki murmushi yana kallon su yana tunano whoever say money shine happiness ƙarya ne. Happiness ƙauna ce, just look at this father and daughter, gwanin ban sha'awa. Kamar an ce Baba ya juyo daga ya ga Dr. Iman tsaye da hannu. Da hannu Dr. Iman ya mishi alama da ya zo ba tare da Fatima ta gansu ba. Tashi ya yi ya ajiye plate ɗin ya ce, "Ina zuwa Zara'u." Hanyar ƙofa Baba ya, hakan ya sa ta kalli ƙofar, haɗa ido suka yi da Dr. Iman, da sauri ta kawar da kanta. A bakin ƙofa Baba ya sami shi ya ba shi hannu suka fara tafiya suka yi hanyar waje. Dokta ya ce, "Baba, daman I wanted to see you kafin na tafi ne. Akwai abin da nake so na tambaye ka." Da sauri Baba ya ce, "Menene, likita?" Ɗan jim ya kafin wanda kamar bai san yin magana, can sai ya ce, "Baba, na ga taban duka. Fresh shaidun bulala a jikin Zara'u. Waye ya mata wannan dukan, Baba?" Shiru Baba ya kasa cewa komi, ya ma kasa cewa da tafiya, hakan ya sa shi ma dokta ya tsaya kamar mai nazarin shi, sai can ya nisa ya ce, "Baba, shirun nan da kai ya tabbatar min da ka san wanda ya mata dukan kenan, wanda ni na tabbata ba kai ba ne ba. Yanda na ga kake son ‘yarka na san ba kai ne za ka mata wannan dukan ba. Baba, yarinyar nan ba ma wannan dukan ba ne na farkon dukan da aka mata ba, don jikinta da tabo ya yi yawa. Ko ma waye ke dukanta Baba, haƙƙinka ne a matsayinka na mahaifinta ka kare ta, ka tsare ta, mace ce tana da rauni sosai. Abu ƙanƙani zai iya salwantar da rayuwar mace, rayuwarta ta ɓaci. Don haka dole ne ka kula. Idan ma rashin ji take ba da duka za ku gyara ta ba ai." A hankali Baba ya ce, "Ban taɓa ganin salihar yarinya mai tarbiyya irin Fatima ba. Ko kaɗan ba ta da rashin ji, sai ɗumbin biyayya da girmama na gaba da ita." Shiru Dr. Iman yana kallon Baba, a hankali ya ce, "Mahaifiyarta ke dukanta?" Girgiza mai kai Baba ya ce, "Ba ta da mahaifiya." Shiru Dokta ya yi, sai ma ya kasa magana. Ganin haka ya sa Baba ya ce, "Ni Fulanin Maiduguri ne, mahaifiyarta buzuwar Maiduguri ce, amma dukkanmu da gani har mahaifiyarta rainon ƙauye ne, mu ba 'yan birni ba ne ba, a ƙauye muka yi aure muka kuma tare cikin dangin da 'yan uwa da abokan arziki har ta haifa min ɗiyata Fatima nan da kake gani a yau. Ba zan manta ba, lokacin Fatima na 'yar shekara 2 da watanni zan fito kiwo da safe ta hau kuka za ta bi ni. Haka take min, and muddin ta bi ni to sai na siya mata plantain chips da ake saidawa a bakin gari, na dawo da ita gida sannan za ta bar ni na tafi kiwo. Haka na ɗauke ta na ce bari na je na sai mata wannan plantain chips ɗin nan a bakin Hanya, saboda tana son abin sosai. Ƙauyenmu a kan express road ne na zuwa asalin cikin garin Maiduguri, kuma masu saidawa a nan bakin titi kake ganin su. Na ɗauke ta na mata makawuya da nufin in na je na siyo mata mu koma na tafi. Muna fita bakin titi sai na kira mai plantain zan siya mana. Na karɓa ɗaya na sa mata a hannu, na sa hannu zai ciro kuɗi a aljihu na bashi. Ban gama cirowa ba muka ji wani irin ƙara da girgiza ƙasa da ban san lokacin da na ɗauki Fatima da ta rusa ihu ba na ƙanƙame a jikina. Kafin ka ce mi na ga ana ihu ana gudu. Ga hayaƙin wuta na tashi daga cikin dajin da na fito. To masu sauraron mu, ina ga duk a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Ni ya Hanifa nake cewa muni lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna.